Ne wato malam da ke Bacirawa, abin da kake tunani ka yi magana a kan shi haka ne, gaskiya ne. Kuma ba ma mu kaɗai ba, ta malamai ma muna kan cewa su riƙa faɗakar da jama'a ganin cewa abin da ya shafe maita, idan kariya kake buƙata wurin Ubangiji, to ina ga addu'a kurin ya mafi. Ba sai ka karɓi wani abin da zai zo cutar da kai, ka zo ka addaba garinka, ka addaba danginka, ka addaba 'ya'yanka, kuma ƙarshen ya sa ka ga halaka, kuma ka faɗa cikin halaka. Tsudun tsudun mutum da ran shi da lafiyan shi ya riƙa kai kan shi wuta, dole yana neman ya shiga halaka. Saboda haka Allah ya kiyaye. Yana da kyau mutane su kiyaye. Ba wai sai yau ka ci maita za ka kare kanka ba, ba wai yau sai kana da maita cewa ba wani abin da zai same ka ba. Mayun dubu nawa ne Allah yake jarabtan su? Yawancin mayagu za ka same su ba su da lafiya na farko, saboda Allah ba zai bar hakki ba. Ba zai yi ka cuce mutum yau, ka zalunce mutum, ka sanadiyan mutum, ka kashe mutum, ka kama ƙuro mutum, kuma Allah barka ka zauna lafiya. Wallahi wannan ƙarya ne. Alƙawarin Ubangiji gaskiya ne, ya ce ba zai bar azzalumi ya tunga zalunci, Allah ya bar shi aka kurin a doron duniya, ba zai yiwu ba. Idan babu mutuwa, ceto na nan. Idan babu ceto, akwai ranar tsayuwan kiyama. Allah zai tsayar da shi a gaban wani da wani, ka zalunce wani, ka cuce wani, ka kama ƙuron wani, laifin me ya maka? Wani ma na tsuntuwa ne. To saboda haka gaskiya ya kamata a ji tsoron Allah, fita harkan wannan shirman. Duniya ce in kake nima, kuma in ka roki Allah, in ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba ya hana ka. In ka samu kan kiyama ta tsaya, sai ka samu. Idan Allah bai baka duniya ba, sai ka samu kiyama. Kiyaman ma ta fi daɗi ai, dan uwa. Saboda haka ba sai ka nemi wannan maita ko wani ka shiga wata court ko secret society ko maitan dabo na gargajiya, musamman ma dabo na gargajiya. Yanzu mutane za ga mutum yana nema dan ya arziki, amma ya kai kuma kai kanka ka fi shi sa shi riga mai kyau. Ga mutum da daddare yana da motoci, na da jirage, na da jama'a security, gari ya waye kuma ₦10 na abin da zai ci bayi da shi. Dare ya yi ka zama mai kuɗi, to me amfanin wannan kuɗi? To Allah dai ya kiyaye, halaka ce gaskiya ga rayuwa. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Insha Allah Haji Sule Gaya, muna nan muna shirye-shirye, saboda abu ne wadda za mu tara duniya baki ɗaya. Dole ne wadda tun daga kan chief of staff nawa zuwa kan shi MD nawa zuwa kan director, su sakatare, su a marketing da sauransu, da su PA da su PMPA da duk wani wadda ka sani, su daraktoci nawa, dole ne za mu zauna mun fara translation yadda zai kamata za a yi da so invitation. Kuma lokaci ne don za mu yi gayyata ta duniya wadda kai da duniya gaba ɗaya, duk wani mai kallon media da sauransu zai san cewa bikin za a yi. Kuma a ranar za a haska a duniya, za a tona asirin mayu, za a tarwatsa su, kuma za mu kunce kurwan duk wani kurwa da aka kama a Najeriya ranar, insha Allah free zan kunce wannan. Kuma ranar zan kira maita na gargajiya, zan kira secret society na Turawa, kuma haka zan kira maita kujera wannan a dokin dare, wadda doki yake dare yake gudu kutu kutu. Ranar kowa zai ga dokin maita kiri-kirin Allah da sai an bayyana wa duniya kowa ya gani, insha Allah, barka annabi. Saboda haka da ɗan sauran lokaci, in kana bibiye da mu zaka ji insha Allah ƙwarai kuwa. Insha Allah kamar yadda kuke bibiyan mu a bikinmu, in Allah da akwai sarakuna na mayu na Afirka baki ɗaya za su shigo, tunda abin da ya shafi sarkin mayun Benin Republic, sarkin mayu Ghana, da sarkin mayun iya Egypt, da kuma sarkin mayun Italy, da kuma shi wannan sarkin mayun Niger da suke karkashi na sai na Libya, in Allah da wayannan za su shigo. Sai kuma ni sarkin mayun Najeriya, shugaban majalisar mayu na Afirka, za mu zauna sai mu tattauna mu sa rana a cikin January wannan da za mu shigan Allah da shine za mu faɗakar da ku lokacin da za mu sa date, sai a sanar da jama'a cewa ga ranar da za a sa ranar biki da muke buƙatar taron, da ranar da jama'a za su zo. Allah da ranar ne kowa zai ba mu idan shi kallo, insha Allah yan kallo. Alhamdulillah Hajiya Safiya, idan kin bibiya YouTube nawa, akwai magani na ciwon mara da na bayani, wadda idan mace ma da yawa, akwai wata ma da ta yi comment a shafi na na YouTube cewa alhamdulillah, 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 sannan ta yi godiya su uku.
Ban ma san daga ina take ba, ban san daga ina take ba, ban san garinta ba, ban san waye ta ba. Ta yi comment, yara sun nuna min cewa godiya da take wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta daɗe tana nema shekara wurin 5 ne ko 7, ta tura a can cewa YouTube ɗin cewa ta samu a magungunan da na bayar. Saboda haka ki bibiyo wannan magungunan za ki ji. Amma a taƙaice minti 1 zan iya miki bayani. Za a nema saiwan taura. Idan kika samu saiwan taura, za a ɗiba shi kowane rana yana iya ɗiba. Ki nema jan dawa da salala, haka za ki riƙa dafa shi kina salalan shi kina sha sati sati kina yi daidai. Kika yi so uku ko so huɗu, in Allah da ciki kowane iri ne wanda ake nema Allah zai ba da shi, albarkan shugaba. Amma mara ne ke ciwo zai bari, in baya ne ko wani lalura ko al'ada ne ke kawo miki wannan damuwan, insha Allah inda aka samu wannan saiwar tauran aka wanke shi sarai aka dafa ana sha, alfarman shugaba Allah zai kawo sauƙi, albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Wato bawan Allah, jarabta ta shiga. Maganan biyan kuɗin jirgi cewa in zo ba wannan ne a gabana ba. Mu damuwar mu ceton al'umma da jama'a suke fadawa a cikin wannan ruwa kuma suke mutuwa sanadiyan wannan. Kuma bayan haka yanayin kuka da jarirai suke yi a kan lamarin, ai ba jarirai ne ba, aljanu ne suke sa wannan. Suna da abubuwa yadda kan kaman waya yake ringing, sai su yi recording su sa lokacin da suka san jama'a suke wurin ko sun dan watse, za a riƙa ji kafin lokacin. To saboda haka wannan abu ne na aljanu. Ba mamaki akwai wasu abubuwa da suke so wadda ba a yi musu ba, ko kuma wuri ne wadda ake addaban su, ba sa son su ga kowa da ma'amala wurin. To saboda haka in Allah da kamar da ka faɗa, ni zan take zan zo in Allah da ka bibiye ni a wannan number, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari, zan taimaka, zan zo. Ba komai nake buƙata ba, za mu zo ne don ceton rayukan al'umma da kuma jama'a da suke amfana da kamfanin naka, ba san adadinsu ba. Ba mamaki kana da jama'a da suke ƙarƙashin ka suke ci abinci sama da mutum 1,000 ko mutum sama da 700 ko mutum 800 a cikin wannan kamfani. An rufe, kaga mutum wani na da iyali, wani yana da 'ya'ya ba lafiya, wani yana neman abin da zai ci, wani kuma kuɗin haya biya da shi da zai biya. To duka kowa da nashi. To saboda haka ni zan duba wannan abin ne, zan zo don a taimaka a kawar da su, a ja musu kunne su bar wurin ko kuma a ƙona su. Saboda aljani yana mutuwa, ya tabbata hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, aljani yana ƙonewa kuma yana mutuwa tabbas. To amma ba su cika yawan mutuwa ba, kuma aljani yana karerewa yadda kaga mutum zai karye ba hannu nan ya kauce, ba kunne ba kafa. Aljanu suna irin wannan kuma suna jinya da yawa ne. Za ka ga wasu aljanun ma za ka ga su a gindin bishiya sun je sun zauna. Ya sa mutum ba a so mutum zai zo ba haya ko ɗahara ya je gindin bishiya, wani kuma kan juji 12 rana a tura yara. To ire-iren wannan ne suke taɓa mutum. Idan ka taɓa mutumin da ya rauni, to in ya zo ka taka shi sai ce shi ma sai aboki sai lankwabe ka ka koma irin wannan. To saboda haka Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare. Insha Allah wannan ƙorafi naka na karɓa, kuma har ga Allah insha Allah za a taimaka ƙwarai. In zuwa ne ba matsala ba ne, zan zo a taimaka albarkan shugaba ko ba komai kuwa. Wato Josephine, an samu akasi. To duk wani mutum ba kowa da zai iya ce shi zai yi daidai in ba Allah ba. Kamar mu dokta, abin da ya shafi daktan gargajiya wadda ya kware da daktan asibiti, idan ya ce maka za ka yi amfani da magani kaza rana kaza, in ya ƙare ka dawo. Idan kana gadaran ka samu lafiya kuma ka bar abin har ya ƙare, kana gadaran ba laluran kawai ya rabu. To shi akwai abubuwan da ba mamaki sinadarin da ke cikin jikinka wadda lokacin ya ji wannan damuwan, magunguna ne addabe shi, sai ya kwanta sai maka lambau. Idan ya tashi dawowa, ba kana zuwa kana karɓar magani ba, sai taso. Kuma musamman na gaya miki cewa ki dawo, na san cewa Allah ne bai baki iko ba, saboda ba zai yi mutumin da ya ji daɗi kuma a ce kuma har ya bari jikin har ya dawo ya fi na da lalura, to sai dai ikon Allah. Saboda idan Allah ya ga daman toshe ma basira, inda zaka je ka warken, sai Allah ya kai ka inda zaka yi ta shan wahala. Sai lokacin da ijaban Allah ya karɓa, to sai Allah ya haɗa ka da wanda zaka samu, ko kuma tunanin ka ce ai wane ko yana taɓa mun kaza.
To ire-iren wannan ɗin ne, saboda haka ki zo a yi ƙoƙari a karya. Kuma yadda na ce miki za a ɓoye kurwan na, ya zama dole a ɓoye in kina son ki zauna lafiya, saboda damuwan daga gidanku ne, na gaya miki, kuma matsalan a family ne. Saboda haka duk abin da ba na alkhairi ba, tunda yanzu abu ne na duniya, bai kamata mu fito in faɗa ba. Allah dai ya kiyaye, ki yi ƙoƙari ki dawo. Kamar da kika sani, mu yi ƙoƙari a tsaya. Kamar lokacin da na yi aikin, tabbas na gane ki yanzu haka, magana daga maganan sunan na riga na fahimta, saboda maganganun da muka yi da ke da yawa. To amma tun da haka ne, ni kaina ma abubuwa na sadaka, ai na gaya miki lokacin ki yi ƙoƙari ki dawo, kuma Allah bai ba da iko ba. To saboda haka wannan ba damuwa, ki yi ƙoƙari ki zo, a shirye nake, za a taimaka miki, kuma Allah ya baki lafiya, albarkar shugaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato bawan Allah, za mu ce kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da ya dace zaka ci gaba da yi da kuma addu'o'i da istighfari. Allah ya yafe mana dukkan wani kurakuranmu da wanda muka sani da wanda ma ba mu san su ba. A wannan jarabta ne babba. Kai daga jin wannan abu ka san ba kawai ba. To duk mutumin da kaga ya iya samun nasara kanka, to akwai ƙarancin addu'a lamarin. Ina mamaki da mutumin da zaka ga mutumin da yake harkoki amma ba zai tsaya da addu'a ba sai jarabawa ta same shi. Wani ya kaji ana cewa to ai addu'an sai dai a yi kurun, a yi kurun, kadda ya fita dai. Wani ya je ya ce shi yayi yayi bai gane kanshi ba. To kowane addu'a daga ya fara mun shi, ba zai yiwu ka ɗauki aiki irin wannan, aiki daban, wannan daban, ciwo daban, ana shan magani daban, ba zai yiwu ba, har abada ba za a gane kanshi ba. To saboda haka wannan damuwa naka sharri ne na makiya, kuma makiyan nan a sun haɗa kai ne da aljanu. Duk maki da zai za ka ji cewa kasuwanka ya tsaya, motoci na faɗuwa, harkoki babu, kuma mutumin da kake da harkoki sama da jari na millions of naira, kuma ka ga harkokinka ya tsaya gaba ɗaya, kuma da ka tashi shara kana nan ka ɗaga kafet kurin sai ka ga shirgegen maciji da guraye da layu a jikin shi. To ka san wannan ba kawai ba ne. Kuma yanzu da zaka je ka sake komawa ka duba, wallahi ba za ka gan shi ba, saboda aljani ne, abin da aka kawo shi yayi. Kuma ƙarfin addu'a ne ma da Allah ya taimaka. Idan Allah zai kawo ma mafita, to sai ya kawo mafitan da baka tunani, ta inda ma mutum bai san ce ba. To sanadiyan hakan ne Allah ya nuna maka abin kirikiri don ka tsaya akan gaske akan lamarin. Saboda haka ka bibbi mutane da yawa, kowa ya yi nashi ƙoƙarin, amma ijaba ce bata sauka ba, amma Allah ya amsa. Dan ba zai yi ka roƙi Allah, Allah ce bai amsa ba. Dole Allah ya amsa, sai dai ijaba ce bata sauka ba. To saboda hakan Allah dan na roƙo a Allah ya ya yi wannan dama. Kuma ina son ka yi ƙoƙari ka zo, kamar tunda ka ce ka zo baka ganni ba, in Allah da a cikin kwanakin nan ina nan, zan yi ƙoƙari, akwai abin da zan baka haka je ka watsa. In ma yara ne zan tura su, za a je, ba aljani ba ko almatsuzai ne, don uban shi ya bar wurin har abada, albarkacin shugaba. Kuma alhamdulillah, duk inda aljani yake, ba wa alfahari ba ne, suna mun biyayya gaskiya, ni uban gidansu ne. Duk inda aljani yake na duniya sun san waye ni, wannan gaskiya ne, ba alfahari ba ne. To saboda haka ka yi ƙoƙari ka zo, za mu yi magana a ja da su, a baka abin da za a je a watsa a zuba wurin. Kuma daga nan ka tsaya da addu'a, Allah ya tsare mu, ya tsare ka, ya kare mu daga sharrin masu sharri, albarkacin shugaba. Kuma komai naka za su dawo in Allah ya ba matsala ba ne ƙwarai kuwa. Sai dai abu ne jarabta, a ɗauki abin haka Allah ya so, kuma haka Allah ya ga dama, kuma Allah ya yi abin ne don ya jaraba ka, killa da wata manufa ko kuma da wani dalili. Dan kaga maki ma har ya iya samun nasara kanka, to akwai dalili da Allah ya yi saboda ganin abin nan. Saboda shi ko Ubangiji sallallahu alaihi wasallam da ya duniya, ya kiyama, ya manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai jarabtar da aka yi wa annabi, sihirin da aka mishi har ta kama shi, ta je ta same shi. Sanadiyan haka mahaiki bai iya fita har ya kwanta rashin lafiya. To amma shi Allah ya tsare shi. Sanadiyan hakan ne Allah ya saukar mana da aya, tun daga naka sauka Falaki da Nasi. To kin ji, ka ji dalilin kenan da yasa. To saboda haka kai ma baka fi ƙarfin abin ba, mu ma ba mu fi ƙarfin Allah jarabce mu ba, sai dai Allah ya mana maganin su, kuma Allah ya kare albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. A to, assalamu alaikum Malam Usman mai katako. A kai tambaya, saboda idan mutum abin da bai sani ba ko ya buga ya buga ya ga ya gagara, sai ga kaman kwata-kwata ne ba a ɗaukawa.
Duk mutumin da ya kai matsayi a ce mishi wane, kuma Allah ya bashi ragaman mutane, millions of people, saboda duk duniya ne. Mutanen Ghana na kira, mutanen Najeriya na kira, mutanen Saudiya na kira, Egypt na kira, Dubai na kira, Germany na kira, Italy na kira, kai duk duniya ne, duk ƙasan da na ce ma Sudan, Niger, ba ta wannan make ba, ana maganan South Africa ne. Kowa na kira. Saboda haka ba zai yiwu mai jinya an zo da mai jinya, rai a hannun Allah, kana son ka ceci ran shi da rayuwan shi. Kaga yanzu haka, abin ma da zai baka mamaki, yanzu haka waya na ma, yanzu haka tunda muka fara program na ma kaga kira ake yi, ya yanke ne. Kaga wurin kira wurin 223, gashi 223 kira daga ɗan program na zuwa yanzu. To kaga irin ba mamaki ka kira ni a lokacin da muke cikin program ne, shi yasa dalilin da yasa ba zan samu ɗauka ba. Saboda haka a yi haƙuri, duk mutumin da ya kira ya ga ban ɗauka ba ya haƙuri, kuma wanda suka tura da sako ba tura musu ba su ma su yi haƙuri. A shirye nake in Allah da za mu ci gaba da sakonninsu, za a aika musu daki-daki in Allah ya yarda. Saboda haka don Allah gafarce mu, duk wanda ya waya ya ga ba ɗauka ba ya haƙuri, uzuri ne, zai iya kira zuwa can ko kuma ka kira ni da sassafe ko cikin dare in Allah da wannan lokutan an fi samun hankali na, sai mu zauna mu yi ta hira da kai albarkacin shugaba. Saboda haka daga ƙarshe muna ƙara gaida masoya na duniya, ina fatan ka fahimce ni. Muna ƙara gaida masoya na duniya da wanda muka sani da wanda ma ba mu san su ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya ƙara mana lafiya da ci gaba da masu mana addu'o'i kamar yadda mu ma muke muku. Yau ma Allah da akwai aiki da za mu ware, za mu ɗauka na sati 2 game da masoyan Allah da Allah ya tsare mu, ya kare ku, ya ƙara wa ƙasanmu albarka da ci gaba. Albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum gare ku masu kallo.